Aurena, babi na 67.
Bismillahirrahmanirrahim. Mama Rabi kusan raba dare ta yi tana goye da Little. Da ƙyar Zahra ta samu ta sauko ta. Tana, "Mama za ta gajiyar da ke." Kira take, "Ba komai 'yar nan. Bar ni in goya abuna." Washe gari aka ɗaura auren Jabir da Asmi tare da Cucu and Adil. Na Asmi a Funtuwa aka ɗaura, na Cucu kuma a Kedi. Kasancewar an haɗa dinner ya sanya aka kai amarya da wuri. Gidan Ammi aka sauke ta. Ƙarfe 10 na dare aka tafi dinner, wanda Zahra da MD su suka shirya dinner. Sosai wajen ya yi masifar kyau da tsaruwa. Amaren ma sun yi anko, su ma angwayen sun sha kyau. Iyayen gayya kuwa, MD da Zahra ba a magana, sun yi masifar kyau. Duk inda suke suna liƙe da juna. Escort ɗinsu na take musu baya, tare da yaransu da ke tsalle-tsallensu. Gwanin ban burgewa. Sosai kyamarori ke yawo a kan Zahra da MD, yanda ka san su ne amaren. Zahra ko an kame girma. Ana zaune, ita ta ba da tarihin amaren, MD kuma ya ba da na angwayen. Taro ya tashi lafiya. Washe gari aka wuce da kowacce gidanta. Cucu Abuja, Asmi kuma nan Kedi. Don gida ɗaya ne tsakaninta da gidan Zahra. Bayan shekara 3, fitowarsu kenan daga tafkeken shopping mall ɗin da MD na Abuja. Waiwaye ta dinga yi inda za ta ga Akbar, don tunda suka fito ba ta gan shi ba. Sosai na ga ta ƙara kyau da wayewa. Tana sanye da baƙar doguwar riga abaya mai shegen tsada. Ta yi rolling gyalen sosai, ta yi masifar kyau. Ga fuskar nan tata, kallo ɗaya za ka yi mata ka san tana samun hutu da jin daɗi. Juyawa ta yi tana kallon MD da ke riƙe da ƙaramar 'yarsu, wacce ta ci sunan Amira, Halimatu Sadiya. Ana kiranta da Amira. Ita ma watan ta 5 da haihuwa, kamar ta ɗaya da Zahra. Rai da rai ta ce, "Sweetheart, wai ina Akbar? Tun fa da muka fito ban gansa ba." Cike da damuwa MD ya ce, "To ko ya yi wani wajen ne?" Kafin ya kalli Ammar da ke wasa da ƙatuwar bindigar wasa ya ce, "My boy, ina ɗan uwanka ya shiga? Ba tare kuke ba?" "Dad, ni ma ban gansa ba." "Inna lillahi," MD ya faɗa. Ya ce, "Ki duba sa farfajiyar nan, ni kuma bari na yi maza na duba sa ciki." Ya faɗa yana komawa hankali tashe. Zahra ta riƙe Ammar ta dinga dubawa. Duk yaron da ta gani sai ta duba sa gaba da baya. Hankalinta duk ya tashi. Can ta hango shi gaban wasu. Cikin sauri ta nufi wajen. Tana zuwa ta kama hannunsa ta ce, "Ina ka je Akbar? Tun ɗazu muke neman ka, ka ba mu wahala. So kake ka ɓace a wajen nan?" Akbar na hawaye cikin shagwaɓa ya ce, "Mom, waɗannan ne sun ƙi bani bebinsu." Ya faɗa yana nuna mata waɗanda ke tsaye. Ɗagowar da Zahra za ta yi, idonta ya sauka a kan Hafiz da ke riƙe da ƙaramar yarinya da ba za ta wuce sa'ar Amira ba, sai ƙaramin yaro da bai wuce shekara 2.5 ba. Waro idanu suka yi, a tare Zahra ta ce, "Hafiz?" Shi ma cikin muryar mamaki ya ce, "Zahra, daman rai kan garai?" Mamaki ɗauke da fuskar Zahra ta ce, "Wallahi ko ya Hafiz, kwana da yawa." A sanyaye ya ce, "Kin yi wuyar gani Zahra, sai dai mu ji labarinki." Murmushi kawai Zahra ta yi, tana kallon matarsa ta ce, "Ko matarka ce?" "Eh, matata ce. Sunanta Aisha. Waɗannan ɗin kuma yarana ne. Babban sunansa Haidar, wannan kuma takwararki ce, na sanya mata." "Kai masha Allah, Ubangiji ya raya mana su. Gaskiya ina godiya da takwara." Ta faɗa tana miƙa hannun shi ta amshi 'yar. Akbar na ganin haka ya yi wa Hafiz gwalo ya ce, "Ye ye, ka gani mom ɗina ta amso mana bebin, kuma da ita za mu tafi gidanmu, tunda ni ka hana ni." Dariya Hafiz ya yi ya ce, "Oh, ita ce mom ɗin taka kenan?" "Eh, saura dad ɗina, shi ma yanzu zai zo mu tafi da bebin." Hafiz na jin kishi a ransa. Da yanzu waɗannan yaran duka nasa ne.
In banda ƙaddara ta raba su. Ya kalli Zahra ya ce, "Akbar yaron ki ne kenan?" "Eh, ya aka yi kuka haɗu?" Murmushi Hafiz yayi ya ce, "Tun ɗazun yake bin mu wai sai mun basa Zahra. Ya tafi da ita gidansu. Kar ki ga har kuka ya dinga mana." "Allah sarki, ashe rabon mu haɗu ne." ‘Yar dariya Zahra ta yi ta ce, "Akbar kenan, ko har ya yi kamu, to ai shi kenan ma. Tunda ta dawo gurin mamanta, kaga, ga ka ga bebinka ko?" Ta faɗa tana kallon shi. Tsallen murna yayi ya ce, "Yes mom." Kallon matarsa Hafiz yayi ya ce, "Wannan ita ce Zaharar da nake baki labarinta." Aisha da fara'a a fuskarta ta ce, "Allah sarki, ita ce kenan, ina yini?" Ta faɗa tana kallon Zahara. "Lafiya ƙalau, momin takwara. Ya gida?" Sai da suka ɗan gaggaisa da Zahara, Hafiz jikin shi gaba ɗaya ya yi sanyi. Ya san duk duniya babu macen da ya so kamar Zahara, amma yanzu ta yi masa nisan da har abada, shi da ita, sai dai kallo. A sanyaye ya ce, "Zahara, ina son daman haɗuwa da ke domin baki haƙurin abin da ya faru. Wallahi ƙaddara ce ta raba mu. Lokaci guda kawai na ji an cusa min tsanarki a raina, wanda sai da na dawo hayyacina na shiga tashin hankalin da ban taɓa shiga ba. Jin cewar kin yi aure har kin haihu, wanda har sai da na kwanta ciwo, kafin na warke har na auri matata Aisha. Cousin sister ɗita ce, yaranmu biyu da ita, wanda ita ma ina yawan ba ta labarinki, tun tana kishi har ta zo ta daina. Dalilin ƙaunar da nake miki ya sanya har na yi miki takwara." Sosai jikin Zahra ya yi sanyi, ba ta iya cewa komai ba, sai murmushi da take ta ce, "Yanzu kana wane gari?" "Ina nan garin, a nan na samu aiki." "Masha Allah, Ubangiji ya taimaka," Zahra ta faɗa daidai isowar MD wajen. Zahra na ganin shi ta ga yadda ya sauya fuska. Sai da ta so ta yi dariya, ta san ba komai ba ne sai ganin Hafiz da ya yi. Hafiz ko da kanshi ya je suka yi musabaha suka gaisa. A wayance Zahra ta gwada wa MD takwarar da Hafiz ya yi mata. Nan ne ma ya saki fuska har ya ɗauki bebin, wanda Hafiz ya ɗauki Amira. Musayar namba suka yi tsakanin Aisha da Zahra akan za su yi zumunci. Bandir ɗin 1K MD ya ba wa takwarar. Kuka Akbar ya sa musu da za su tafi. Shi sai an tafi da bebin, duk dariya suka yi masa. Da ƙyar aka samu ya haƙura, shi ma don an yi mishi wayo da cewar za a kawo masa ita. Sai da suka biya gidan Cucu da ita ma tana da yaronta guda, Sadiq, yanzu kuma tana da wani cikin. Asmiko yarinyarta ɗaya, ita ma Zahra aka sanya mata. Gidansu da ke nan Abuja suka wuce. Ko da dare ya yi, ganin yadda MD ke shan ƙamshi, Zahra ta gane na ganinta da su Hafiz ne da ya yi. Don a zamanta da mijin nata, ta san yana da tsananin kishi. Wanka ta je ta yi, na birkitawa, bayan ta feshe jikinta da turaruka, ta baya ta je ta rungumo sa. Cikin muryar shagwaɓa kamar za ta yi kuka ta ce, "Wa ya taɓa min kai sweetheart? Yau zaman garin nan ya gagare sa." Dariyar da bai shirya ba MD ya yi, tare da janyo ta jikinsa ya rungume ta tsam. Ya ce, "Wa ya isa ya taɓa ɗan Zahra, mijin Zahra, baban Zahra, kuma ya zauna lafiya?" Kafin ya haɗa bakinsu waje ɗaya suka lula duniyar ma'aurata. Tammat bihamdillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A nan na kawo ƙarshen wannan littafin nawa mai suna Aurena.